To, masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin naku na Duna na Balkin Sambo, wadda muke tattaunawa da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda mun taɓo tarihin mahaifan Shata, kuma mun shiga, ina jin kamar a shiri biyu zuwa uku da suka gabata, mun ma shiga cikin yanzu kam Shatan tsundum. Profesa.
Allah gata malam.
Barkanka da sake dawowa cikin shirin naka na Duna na Balkin Sambo.
To, madalla, madalla.
Ina muka tsaya a shirin baya?
Mun tsaya kan batu da na yi da Alhaji Shehu Tsatso.
Haka.
Maroƙin Shata.
Haka. Na ce mu jira in muka dawo yau.
Eh.
Cikin wannan shiri sai mu ji yaya kuka yi da shi Tsatso.
To, Alhaji Shehu Tsatso yake ce mani shi ma Alhaji Shatan ne ya taɓa gaya mai, amma ya ce da Allah ya ɗan yi ƙasa-ƙasa da magana kada ya cika bayani.
Yayatawa.
Shi ma baban shi yake ba shi labari lokacin yana ƙarami.
Eh.
Bai fi shekara kamar 10 da haihuwa ba.
Haka.
Wancan wanda ta zo da shi ya zama agolan gidan kenan ko? Wanda ta zo da shi goyi, Ali.
Eh, shi agolan.
Shi kuma bai yi shekara 12 ba. Sai wannan da aka haifa ƙanwar Shata, Yalwa Hauwa. Wadda na ce maka ta rasu wajen haihuwa 1973.
Haka.
Ita kuma sannan bata wuce shekara ko 8 ba.
Haka.
8, 12. To haka suna kwance kwance ɗaki haka. Su kuma iyayen nasu suna kwance a waje.
Haka.
To da farin wata ya zo wajen ƙarfe 2:30 na dare. Ya zo tsakiya sai suka tashi za su koma cikin ɗaki.
To.
To ka san gidajen da ba su da ƙyaure.
Babu ƙyaure.
Eh, sai dai askunniya, wato gadon kara.
Da ɗan kare.
Eh, wanda ake sawa a kifa. An kifa gadon kara, amma a cikin ɗakin ga aci balbal tana ci balbalbal, kuma ga yara guda uku suna kwance suna bacci.
To.
Shi mahaifin Shata yana daga waje. Ya je irin wai ka sungumi buta ka je ban ɗaki ka yi bawali ka dawo.
Eh.
To da ya zo zai shiga cikin ɗaki, kamar an ce mashi
leƙa ɗakin yara.
Leƙa ka ga wai shin me ke faruwa ne ga yaran nan. Saboda ana ta gaya mai cewa Shatan yana ta yin wasu abubuwa haka na ban mamaki.
Na al'ajabi, eh.
Amma shi bai taɓa gani ba. Amma na ne na ta kiwon hankalin shi, ya ga yaushe Allah zai sa ya dace, ya ga ko da wani abu ne sau ɗaya ko sau biyu. To da ya leƙa ta tsakankanin kara da kara nan, gadon kara, sai ga wanda ke daga waje in hitila tana ci bawo, kaga zai ga komi da komi a cikin ɗaki.
Shi kuma yana cikin duhu.
Shi kuma yana cikin duhu.
Ba za a gan shi ba.
Eh. To sai ga suna kwance su yaran guda uku, amma Shatan bisa kan goshin shi akwai wani abu na zakara. Bisa kan goshi ne. Saboda haka sai ce Muhammadu ya sallale ya sanar da Ubangiji, sai ce to ana dai gaya man cewa kana ta yin wasu abubuwa haka na ban mamaki. Allah bai gwada min, ban taɓa gani ba sai yau. Ga ka nan da wannan abu na zakara tsakiyar goshinka. To abin da Allah ke ƙoƙarin nuna mani, za ka zama zakara ko me ka sa gaba, ko ka zama ɗan kasuwa, ko malami na addinin musulunci, Ko ma mawaƙi za ka zama, ko kai duk abu wata sana'a da za ka yi a duniya dai sai ka shahara, sai ka zama zakara.
amma dai za ka shahara.
Saboda haka Ubangiji Allah ya taimake ni ya raya ni in ga abin da za ka zama nan gaba. Sai ya ɗage gadon kara, yana ɗage gadon kara sai wannan abin ya ɓace. To abubuwan ne duk ga su nan. Wasu ko ka gaya musu sai su ce ba su yarda ba, amma dai shi Shehu Tsatso ya ce Shata ke bashi wannan labari. Kai kuma Shata wanda ya baka wannan labari baba ne. Da ya girma ɗin suke hira. Irin cikin abubuwan da yake gaya mai yayi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza.
Tun yana yaro ne.
Eh, kayi kaza, kayi kaza, to shine yake ba Shehu Tsatso wannan labari.
Haka.
Ali ɗan ƙanan Musawa ya ce mani, i, waɗannan abubuwa kam ya nuna su a cikin garin Musawa gaskiya, kuma kowa na al'ajabi a lokacin da yana ƙarami. Idan aka zauna cikin yara ana hira, sai ka ji in ka sunsuna taguwa te sai ka ji shi yana ƙari. Kamar mu can ƙasar Katsina, banda wari, banda ƙauri, ai ka san ƙauri.
Ƙauri.
To ƙari, To ƙari kuma shine kamar ana gasa tsuntsu.
ƙonewan abu. To, ƙari.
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 Wannan odour ko kuma yanayin da zai ba da idan ana gasa tsuntsu. To wannan odour ɗin da zaka ji shine ƙari.
Shine ƙari. To, lalle kuwa ba kowa ya san wannan kalmar bambanci.
To inda zaka sunsuna Shata, sai ka ji shi yana ƙari. Shi ba wari ba, Shi ba Shi ba ƙauri ba, yana ƙari kamar ana gasa tsuntsu.
Ba ƙauri ba.
To daga nan wani lokaci kuma da za ka tashi ka zo nan kusa da shi kuma ka sansana shi, sai ka ji shi salaf jikin shi.
Ba
Ba wari, ba turare, ba komai. Amma da za ka zaga kai minti 1, kai tsuguna kai hitsari ka da cikin abokai fa, yara ƙanana, inda za ka je kai hitsari ka da cikin minti 1, da ka dawo kuma sai ka ji shi yana ƙanshi, kuma ƙanshin turare a cikin minti A cikin 'yan mintuna sai ka ga Jikin shi ya birkice.
mintuna haka. Kuma bai je ko ina ba.
Shi yana nan zaune ana ta hira, sai ka je yana ƙanshin turare. Yanzu kuma da za ku zanna kuma ka ji shi yana ƙanshin turare, sai ka tashi ka zaga ka hitsari na minti 1 ka dawo, kana dawo kuma sai ka ji shi turaren kuma ya ɓace.
Yana kuma ƙari.
Yana kuma ƙari. Shi turaren kuma in za a kira mai sana'a turare wanda ya shekara 50 yana sana'a turare, bai iya faɗi maka wani irin turare ne wannan, bai iya gaya maka wannan wani irin turare ne.
Babbar magana.
To kajin da abubuwan suka tashi kafin a zo kan waƙa kenan.
Kafin a zo kan waƙa.
Kafin a zo kan waƙa.
Haka.
Ya zo yana kiwo haka, yana ɗan shiga dawa haka, yana kiwo da sauransu, ya kiwo ya je ya dawo. Ya zo kuma yana tallar goro, sannan kuma ya zo yana tallar alewa. Ai da tallar goro ɗin ne ya bi kasuwanni, da tallar alewa da tallar goro ya yi. Amma dai tallar goro ita ta yi nauyi, ita ta yo gaba, ita tallar alewa yar kaɗan ce ya yi. Yawanci kasuwannin Rimaye ne in ya je sai ya miƙa farantin alewa, sai ce shata alewa. Shi bai cewa ku sai alewa a kasuwa, sai dai miƙa farantin alewa ce shata.
Shata.
Shata, shata alewa.
To ko ne ya samo sunan Shata?
Haka aka yi a Sukuntuni. Ko da yake na san yalla baka san Sukuntuni ba.
Ban sani ba.
Ga ta nan kilomita 8 daga Rimaye.
Haka.
Arewacin Rimaye, wanda ai mutanen Rima ne daga Sukuntuni suke, suka yi hijira suka dawo Rimayen. Da shi Abu Sukuntuni ai can yake zanne ko?
Haka. To. Haka.
Kaga da yake cewa ya huta da shiga daji, ya huta da biyawa Sukuntuni ya anso.
Oh, to haka.
Yanzu ya dawo bakin hanya na Rimaye, kan hanya ka ta mararrabai, haba gidan mutum ɗaya.
Gidan mutum ɗaya.
Gidan mutum ɗaya abinda zai kawo ka Kano ko kuma Katsina, nan gidan mutum ɗaya Can kuma kai Malumfashi.
Katsina.
To Rimaye ga ta nan kan hanya. Ya taso daga can lungu Sukuntuni ya dawo Rimaye. Yanzu ya huta da shiga daji kenan ya anso, ya huta da shiga dawa.
Haka.
Sai dai kawai biya ya ansa ya wuce.
Shikenan, tunda ya dawo kan hanya.
Wani mutum na jin waƙa sai ce sai ki ce ya bashi ajiya.
Ah, lalle kuwa. To ya ka gani?
To hilani ne guda uku suna zanne suna cin waina a cikin wata rumfa A kaso Sukuntuni.
Rimaye ɗin kenan. Sukuntuni.
Sannan yana ƙarami.
Haka.
Sai suka ce kai mai shata alewa, kawo alewan nan. Kai mai shata alewa, Kawo alewan nan.
Kawo.
Sai abokai ne suka bushe da suka ce to kai mai shata gashi can, je ka ba su alewa su sha, saboda ai sun je na cewa shata alewa, suka ce kai mai shata. To daga nan abokan sai suka ɗauka mai shata, mai shata, mai shata, mai shata, mai shata. To sai Baba Salamu, kanan mahaihiya ta ne, yana da yar da haka a cikin Musawa. Wani sa'i in shatan na ƙarami, in zai shiga masallaci sai ce zo tsare mana saboda tumakai. Ya ɗauki kara ya miƙa mai. Yana ɗan tsare mai yar da in ya je masallaci ya dawo sai ya ɗan bashi ya alewa. To wannan Baba Salamu da ya ji yara suna ta ce mai mai shata, mai shata, mai shata, mai shata, sai ya cire mai ɗin sai ya bar Shata. Shi wannan Baba Salamu shi ya liƙa mai sunan Shatan.
Shata.
Sai ya ce mai Shata. To amma sana'a goro ita ta hi girma. Dan da ita ce Ita ce aka thank you, ita ce wadda har ya fara waƙa yana sana'a goro.
Aka daɗe ana yi.
Da duk inda ya je ma in an ci kasuwa an wace, to sai ya aje baka goro sai ya ci gaba da yin waƙa. Dan a lokacin nan makaɗin nan za a same shi a kasuwa, in an ci kasuwa an wace, da makaɗa da yan anshi nan za a same su, Shatan kaɗai zai rera waƙa in yi waƙa.
Ban gane da makaɗa da 'yan amshi za a same su. Dama nasa ne?
A Shi Shata na hidimar tallar goro.
Ko kuma haka nan ne? Su kuma makaɗa suna can suna kaɗe-kaɗen su a kasuwa.
A'a, shi sannan bai fara samun makaɗa da mawaƙa ba. Yana hidimar tallar goro. To duk kasuwar da ya je akwai al'ada mu ƙasar Katsina, ban san nan ba. Idan aka ci kasuwa aka wace a gari, to sai makaɗa na kalanguna sai zo sai su sa wasa da ganga, sai ta waƙa, 'yan mata na rawa da samari.
Haka.
In akwai mawaƙi sai ya ta yi. To shi kuma garin ya je wannan cin kasuwa tallar goro, sai ya aje baka goro, sai ya shiga cikin makaɗa da mawaƙa sai ya yi waƙa. Tun a lokacin da aka fara waƙa kenan, kahin ya makaɗan shi na ƙashin kai ne.
Haka haka.
Ai makaɗa ya fara yanzu ne 1940 daidai 1940, bayan ya shekara 4.
Amma dai kafin nan cikin na wasu yake shiga.
Kwarai da gaske, duk inda aka je, Duk inda ya tarar da mawaƙi na waƙa, sai ya ansha waƙa ba girma ba arziki, sai shi ya tarera, sai ya hishi.
Sai waƙa kuma ya ba su amshi su yi amshi.
To ko an ba da kuɗi, tunda dama ba sana'a shi bace, yana jin kunya ya anshi kuɗin. Saboda haka sai a ba mu makaɗa da mawaƙa da kuma mawaƙin da ya tadda a wurin. To da haka aka fara.
Shi sai ya gaba.
Duk irin su ƙasar Gundawa ɗin nan, ƙasar Rimaye, ƙasar Bakori, gashi nan duk an yi abin su ƙasar mu ta Kankara, su Kakumi, su Guga, su Kwai, su wannan Ruwan Godiya. Haka aka yi ta yana yawo yana tallar goro, su Sheme. In an ci kasuwa an wace sai waɗannan abubuwa. To da haka aka fara. Amma a ƙetare nan ne ya fara kafa ƙungiya tashi ta ƙashin kanshi ta haɗa makaɗa da mawaƙa.
A garin ƙetare ne.
A garin ƙetare, 1940, 1940. Wannan kuma in mun koma baya, ai asalin fara waƙan ma ai na gaya maka yunwa ce da aka Ta wannan fari da aka yi, ana ce ma yunwa ta Kojilo a ƙasar Katsina.
Ta wannan fari da aka yi.
Amma wani wurin ana kiranta a Kyakyara.
Kamar Haɗeja kuma?
Eh, to ban san abin da Ba Haɗejiya.
Ana ce mata ba Haɗejiya ko Ce?
To.
Na dai manta, eh.
To Gusau kuma ana kiranta 'yar Gusau.
Gusau haka.
To shi yasa ai har yanzu ma ta Gusau ɗin tana nan ma.
A yunwar?
Eh, ai da an ce a'a, har yanzu da an ce 'yar Gusau, ina jin 'yar Gusau, to ai yunwa kenan.
Eh, yunwa kenan.
Ƙasar Katsina kuma Eh, ƙasar Katsina kuma ana kiranta
Ana wannan gaskiya. Har ya zama kamar karin magana, ko a nan sai ka ji an ce 'yar Gusau.
Eh, har ƙasar Eh, 'yar Katsina kuma, a Katsina kuma ana kiranta ta Kojilo.
Ni fa ina jin 'yar Gusau. Ta Kojilo.
To idan aka ci abinci aka gama sallar isha'i, samari da 'yan mata su je ƙofar gidan hakimi ko mai gari ko mai unguwa, sai a yi ta masa kiɗe-kiɗe suna waƙa. To sai yanayi ya sanya aka yi ta wannan yunwa waƙa a ƙasar Katsina. Ta Kojilo ba gadan uwa ba a haye, ta Kojilo ba gadan uba ba a haye, siri siri turancin bature a haye, farar ƙasa ta ɗauko siminti a haye, a nema yunwa waƙa. To da shekara ta zagayo.
Shi Shatan ne yake ko kuma dai 'yan mata?
A'a, Yayi ne ake yi ƙasa Hausa, ko ina gari gari a nema waƙa.
Waƙa.
Ita ƙasar Gusau, ƙasar Gusau 'yan mata da samari su nema wannan yunwa waƙa, amma ta wata siga daban.
Kowa da tasu. Na gane.
Nan wajejen ƙasar Guru ɗin nan in kai gabas, su ƙasar Malam Madori, can ma ko ina a mata waƙa. Ƙasar Katsina su kuma ta Kojilo suke cewa. Ko ina idan ka je irin su Gombe ɗin nan, in kai gabas ka ne Hiyola, saboda ai a lokacin duk the whole northern Nigeria abu ya zama affected.
Ya shafa tun da fari ne dai.
Tun da fari ne.
Fari.
To ko ina samari su ne mata waƙa, amma Katsina ta Kojilo ba ga dan uwa ba, haka ake cewa.
Sai dai ka riƙe ta Katsina.
To kai kuma Shata, ran nan za ku tafi cin kasuwa ta Gwarjo daga nan cikin garin Musa. Ka san Gwarjo tana yamma da Musawa. To saboda haka sun tafi kan hanya, sai da Shata da Sani Baban Musa da kuma Yara Hayi za su je cin wannan kasuwa, sai suka je na wannan waƙai. Sai suka ce ayo ashe mammalo mammale, sannan mammale suke ce mai ita ko mammale kalmai ya cinto ta ne daga yawan waƙar da yake yi in yana tallar goro a kasuwa. Daɗa in ana shi goro ai kasa ana mai kirari.
Ana yi masa.
To wannan kirarin da yake, to yana da zaƙin murya ana so, sai aka riƙa kiran shi mammale dalilin wannan kirari da yake ma goro a kasuwanni. To sai suka ce ashe mammale ka iya waƙa kuma kana da murya. Wannan waƙa ce yake kwaikwayo yana yi, suna tafiya kan hanya za su cin kasuwa. To bari in mun dawo za mu je mu kai ka ƙofar gidan hakimi kai waƙa ta Kojilo wannan yunwa. Ana dawowa da daddare an ci abinci, sai aka ce mashi to ka zo kai waƙa. Aka kiwa turmi, aka kawo hitilar kwai, hitilar ruwa ɗin wanda ake ma abun nan, eh, shikenan aka kira masu ganga, su ɗan babu makaɗi, shine makaɗin shi na farko ai.
Pumping.
Kawai sai aka ce Shata sa waƙa, mammale sa waƙa, sai ya ɗauki waƙa ta Kojilo ba. To shi tashi sai ya yi ta daban da irin yadda kowa ke yi.
Eh, ya ƙara gyara ta.
Ya ƙara gyara ta. To daga nan sai Ali ɗan ƙanin nan da nake baka labari, wanda aka haifa bayan kwana 40 da haihuwar Shata, sai ya ruga da gudu gida. Sai ya je tarar da mahaifin Shata na kwance a cikin zaure. Sai yake ce mashi ga mamalocin yana, mamalocin yana waƙa. Ya ce to shi waƙa a ina yake waƙa? Ya ce can ƙofar gida yake. Ya ce to shi da yake bahilla ce, me ya haɗa shi da waƙa?
Ya haɗa shi da waƙa.
Ya ce bari ka ga ɗan cin wannan. Yana zuwa sai ga awaki tsakiyar gida ana kiwo, sai ya kwanto wata ƙarama akuya, ya ɗauko igiya ɗaure, sai ta sa shi gaba, ya ce mu je ka kai ni wurin. To da suka zo, yana leƙawa cikin hilin taron mutane, ana ta waƙa, ana ta waƙa, ana ta mai liƙi. Yana leƙawa ya gan shi, ko da suka yi ido huɗu sai ya arce ba hilin. To kaji a ran nan.
To da ya koma gida yaya suka ƙare? Tun da ai dai ya koma gida ko?
A ya fa sha kashi, ya sha kashi da ya koma gida gaskiya.
To, Professor, banda wannan, wani abu ne na bajinta wanda shi Shatan ya tun yana yaro kafin mu je ga wani babi ɗin?
Faɗowa daga bisa kan ice.
Daga kan ice.
Eh, taka ba?
Eh, taka.
Da ka zai saddo.
To bari mu bari saboda mai kallo kar mu fara, kuma gashi na ga ana ɗago hannu lokacin da aka ɗebo mu shirin yayi, mu katse.
To.
Gwamma ya zamana a shiri na gaba sai mai kallo ya je mu da wannan yadda shi Shata ke faɗowa ta ka, kuma daga ina yake faɗowa, daga dutse ne, daga bishiya ne, a daga kan ɗaki ne, duk dai sai mu tanada wa mai kallo a shiri na gaba sai ya ji yadda ta kaya.
To shikenan, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Profesa, da wannan dama da ka ba mu.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, duka duka dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗebo mu shirin ya cin mana. Sai dai kam dole a madadin shi babban bakon namu, Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, geologist kuma marubucin littattafan Hausa, wadda har shi ne ma rubuta littafin Shata wanda ya bashi suna da Mahadi Mai Dogon Zamani. Sai kuma shi Abubakar Rijau, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu bisa.
Gewa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, kilkeci mai wawa kura ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan hero, kowa san kowa Katsinawan Dikko, kuda Kanawan Dabo.